Kana da wadata, kana da ƙarfin saduwa, amma wancan na farkon in ba ka da shi, ba ba ka dama na ka haɗa mata biyu ba. Adalci, me ake nufi da adalci? Shine ka ɗauke su daidai wa daida, baka fifita wata akan wata ba, baka fifita sabuwa akan tsohuwa ba, baka fifita tsohuwa akan sabuwa ba, baka fifita 'yar gidan mawadata akan 'yar gidan talakawa ba, baka fifita wadda ka fi so akan wadda kake da ƙarancin so ba. Wannan shine kaɗai Allah ya ɗauke ma namiji. Ba za ka so mata daidai wa daida ba. Allah shi da kansa ya faɗa, ya ce ya san ba za ka so mace wannan da wancan daidai wa daida ba. Walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum. Duk yanda kake so ka so wannan mace ya zama daidai da wannan, to shari'a bata ta san ba za ka iya ba. Amma ka ce za ka yi, shari'a ta ce ba za ka iya ba. Ko tsakanin 'ya'yanka, yanda kake son wannan haka kake son wancan, ba za ka iya ba. Ko da tsakanin yadi ne guda biyu, a ce daidai wa daidai ke son su, ba daidai ba ne. Duk abin da aka haɗa maka shi guda biyu, sai ka ji a ranka ka fi son wannan da wannan. Wannan haka zuciya ɗan adam take. Shi sa Allah ce bai ɗora mana wannan ba, don ya ɗora mana wannan ba mai tsira kenan. Sai ce da bai ɗora maka wannan ba. Amma adalcin da aka ɗora maka shine wajen bayar da haƙƙi, ka musu komi daidai wa daida, ka riƙe su daidai wa daida. Duk abin da ka yi ma wannan, shi za ka yi ma wannan. Kuma ba a ce sai ka musu anko ba, kamar da ake a ƙasar Hausa. Idan mutum yana da mata guda uku ko huɗu, sai su a tamfa iri ɗaya. Wannan ba shi ake magana a kai ba. Darajar tamfar ta zama iri, ta zama daidai wa daida, amma kalar kowace ta ɗauki nata, saboda wata baƙa ce, wata fa fara ce. Haka ne, akwai atamfar da ta fi kyau da baƙar mace, ko akwai atamfar da ta fi kyau da farar mace. Idan ka je ka ɗebo kala ɗaya, matarka da take baƙa ita ta dace ya mata kyau, wadda take fara kuma bata dace ba, kaga an samu matsala. Ko ita fara ya mata kyau, amma ita baka bai mata kyau ba, kaga an samu matsala. Ko takalma ko menene, ya zamanto darajar su da ɗaya, kuɗin su ɗaya, kowace tana dama ta zaɓa: ki ɗauki atamfa na kuɗi kaza, ke ma ki ɗauki na kuɗi kaza, sai ka haɗa sai ka biya. Wajen matsuguni daidai wa daida, inda ka ajiye wannan irinsa ne ka ajiye wannan, ba wanda za ta ga ka wulaƙanta ta, ka fifita ta. Yadda za ka saurari wannan, haka za ka saurari wannan. Ko da wannan ta fi basira, ta fi hankali, ta fi haƙuri, wannan ba dalili ba ne na cewa wancan ka watsar da ita gefe ɗaya saboda ka baka yabawa da maganganunta, baka yabawa da hankalinta, baka yabawa da basirarta. Haka za ka yi haƙuri, amma a zuci ba ɗora maka ba. An san dole za ka fi son wata akan wata, amma ka bar shi a cikin zuciyarka. Waɗannan abubuwa guda biyu, shari'a ta ce mana dole mu yi adalci a kansu. Na ɗaya shine mata kar su wuce guda huɗu. Duk wanda zai auri mace, kar su wuce guda huɗu. Sannan na biyu, dole ne mu yi adalci a tsakaninsu. Wannan abu na uku, dole ne mu yi musu rabon kwana daidai wa daida. Waɗannan abubuwa guda ukun gaba ɗaya an ɗauke su ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shi duk wannan baya kansa.
Yana daman ya ce da mace na fi son wance akan wance, sallallahu alaihi wasallam. Shi kaɗai aka ban wannan daman. Kai yau in ka shigo cikin gidanka ka ce ka fi son uwar gida akan amarya ko amarya akan uwar gida, ka saba ma Allah. Amma shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zai iya cewa ya fi son wanci, bai saba ma Allah ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama zai iya shiga ɗakin duk wanda ya ga dama ya kwana. Turji man tasha min hunna wa tuwi ilayka an tasha. Saboda haka wanda kake so ka je ɗakin da ka kwana. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana dama ya ɗauki matarsa ya je kwanta da ita a ɗakin wata matar. Kai za ka yi haka? Eh, haka mu ba a ba mu damu mu yi haka ba. Saboda haka wannan haƙƙi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu na huɗu shine wajen yawan aure, shi aurensa ba ƙayyade masa ba. Allah Maɗaukaki subhanahu wata'ala yana gaya mana cikin Suratul Ahzab, ya ce: ya ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka azwajaka allati ataita ujurahunna. An halatta maka matan da ka gansu kana so ka ba su sadakinsu, wa ma malakat yaminuka, da wanda kuma ta shiga hannunka a matsayin baiwa, mimma afa Allahu alaika, wa banati ammika wa banati ammatika wa banati khalika wa banati khalatika allati hajarna ma'aka, da 'ya'yan danginka. Kai ma kana daman kai aure, kana daman kai aure na zumunta, auren zumunci da ake yi, kai ma kana dama ka yi shi. Amma ba a yadda ka auri wata mata ba a cikin danginka sai wadda ta yi hijira, wadda bata bar garin Makka, kana cikin garin kafurci, to ba ita ba a yadda ka aure ta ba. Amma an ta yi hijira ta bi ka, to wannan za ka iya aurenta. Wa mar'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin nabi, da matar da ta kawo kanta ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ta ce dube ta, in yana son ta aure ta. Kawai mace ta zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam tana son shi, ya dube ta aure ta. To a nan shi a gurinsa ba sai ya ba da sadaki ba. Amma kai yanzu idan mace ta zo ta same ka ta ci dube ni, ina maka ka aure ni, to sai ka ba da sadaki, sai da izinin waliyi. Amma shi babu wannan akan shi. Ana ganewa? Babu wannan akan shi. In arada nabiyu an yastankiha, Allah ya ce mai khalisatan laka min dunil mu'minin. Wannan fa kai kada aka ba mu wannan daman, banda su sauran muminai. Kada alimna ma faradna alaihim fi azwajihim. Su an riga an musu bayanin irin nasu auren, shine can a cikin Suratul Nisa'i, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba'a. Su ga adadin abin da aka ba su dama su auri mata, kar su wuce guda huɗu. Amma kai an baka dama ko nawa ne daga cikin waɗannan matan da aka lissafa ka aure su. Ya ce wa malakat aimanuhum, haka matan da suke kuyangi kana daman ka aure su, likai la yakuna alayka harajan, don kar ka samu damuwa ka dinga jin kamar za a zarge ka cewa hukuncin da aka ba ma muminai mabiyanka daban, naka daban. Wannan hukuncin Allah ne. Yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zauna da mata guda 11, wanda daga ƙarshe Allah ya kare alfarmarsu, kamar da za mu zo mu ji akan cewa su ma su ne matan shi na duniya, su ne matan shi na aljanna. Ba maganan saki, ba zai saki kowa a cikin waɗannan matan ba. Haka zai haƙura da su, da daɗi ba daɗi, a haka za su gama rayuwarsu a duniya.
Kuma zai su haɗu da shi a gidan aljanna. Amma kai yanzu an baka dama ka auri mace ɗaya zuwa huɗu, an baka dama kuma duk sanda yake buƙata ka canja wata da wata saboda bata maka ba, ka bi ƙa'idojin da shari'a take dubawa. Wannan babu matsala, babu laifi a ciki. Waɗansu abubuwa sun faru a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan shiga ɗakin matansa bayan sallar la'asar. Lokacin yana da mata tara, kowace sai ya shiga ɗakinta sun gaisa, ya ji tana da matsala ko ba ta da matsala, ya sallama da ita, to sai gobe. Ya shiga ɗakin wancan kuma ya shiga ɗakin wancan, haka zai zagaya su har su tara ɗin. Wannan shari'a ba ta haramta ma ko da mu ba. In kana da mata biyu, mata uku, ba a ce in kana ɗakin wanda take da girki ba za ka shiga ɗakin wancan ba. Za ka shiga ɗakin da ku gaisa, kuma ka je tana da matsaloli ko ba ta da shi, ɗan shiga ɗan minti 5, minti 10 ka fita, ka je ɗakin wancan ma haka. To wannan ba laifi ba ne, amma ba a yadda wata mu'amala ta shiga tsakaninka da su ba, sai wadda take a ɗakin ta kake, a ɗakin ta kake. Ga irin wannan zagayen da yake yi, to shine akwai ɗaya daga cikin matansa, Zainab bintu Khuzaima, wato tana ana kawo mata zuma. Annabi su sama yana son zuma, ita kuma tana ana kawo mata tana ajiye mishi. Duk sanda shigo ɗakin ta sai ya sha, sai ta bashi zuma sai ya sha. Ashe abin yana ma waɗansu matansa ciwo, kamar Aisha da Hafsa, yana musu ciwo. Sai suka haɗa baki suka ce idan ya shigo ɗakinki, duk wanda ya fara shigo ɗakinta, ta ce ya sha tsumi, bakinsa wato yana warin tsumi. Kun ga abu na mata ko? Da ya shiga ɗakin Zainab ya sha zuma, sai ya shiga ɗakin Hafsa, sai kamar ka sha tsumi. Ya ce a ba tsumi na sha ba, zuma na sha. Ba kya son warinsa ne? Sai abin da ya ba daɗi dai, cuta na daina. Sallallahu alaihi wasallam.